Na 'yan jarida na gaugawa domin wasu kalamai da aka kirkira da aka yi wanda ɗan majalisar mai wakiltar Mashi da Dutse, ƙaramar hukumar Mashi da Dutse, ya yi faɗa a cikin hirar shi da wasu daga cikin magoya bayansa wanda suka ba da bidiyo ɗin aka yi release nashi, kowa ya ji. Kuma a cikin maganganun da ya yi, ya ambaci abubuwa guda uku muhimmai. Na farko, ya ce Janar Muhammadu Buhari ya gaza, bai iyawa, ya sauka ko ya mutu domin mataimakin shi Vice President Osinbajo ya ci gaba kamar yadda marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua ya yi ya rasu, Goodluck Jonathan Ebele ya ci gaba. Na biyunsu, ya yi kira na ɓatanci da cin zarafi na al'ummar da suka zaɓe shi baki ɗaya, wanda suka haɗa da ƙaramar hukumar Mashi da Dutse, cewa mutane ne waɗanda ba mutane ba ne waɗanda suke da hankali ba, mutane ne dabbobi wanda idan ka watsa musu kuɗi za su zo su ɗauka. Saboda haka shi ya shirya cin zaɓen shi ko da su ko babu su, ya san dabbobi ne da an watsa musu, to mu ba dabbobi ba ne ba. Na ukun su, ya yi ikirarin cewa shi bai damu da kowa ba yanzu, baya son ya ƙara koma ya zaɓe. Saboda haka duk abin da ya samu ya mallaka aka bashi da jama'a, to wannan abun sai dai mu ce alhamdulillahi, ba za mu gan shi ba. Saboda haka wannan muna kira ga shugabannin tsaro da shugabannin jam'iyya na ƙasa da gwamnatin jihar Katsina da jam'iyya babba ta da headquarter jam'iyya ta APC ta jihar Katsina da su hito su yi kalamai na Allah wadai ga wannan ɗan majalisa domin nuna goyon bayansu ga mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, kuma su yi Allah wadai da tir da wulaƙanta da cin zarafin 'yan mazaɓinsu waɗanda suka zaɓe shi. Saboda haka muna kira gare su da su hito da Allah su hidda kansu daga cikin wannan, don muna ganin kamar cewa ya sami ɗaurin gindi ne daga gare su. Idan ba sun hito sun nuna ma duniya cewa ba sa tare da shi ba, to ba mu san me kenan ba. Siyasa ake yi, saboda haka mu kuma 'yan siyasa ne. Muna so a yi bincike mai zurfi daga ran da ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Mashi da Dutse zuwa yau, kuɗin constituency aka constituency project nawa aka bashi, mu zo mu bi kadin nawa yayi, nawa ne bai ba, kuma me ya rage. Kuma na ce mu mutanen Mashi da Dutse mu fara shiri ɗamara da jajircewa don yi mashi kiranye don ya dawo ya zama local member, mu zaɓi na kirki wanda zai mutunta mu, ya mutunta ƙasarmu, ya mutunta shugabanninmu, ya mutunta duk al'ummar suka zaɓe shi. Mun gode. Allah ya taimaki a Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kawo kwanciyar hankali. Masu neman su tada mana hankali a ƙasar nan, Allah ya fallasa su, ya kawo maganin su. Wannan coronavirus COVID-19 da ke akwai, Ubangiji Allah ya nisanta mu da su. Da fatan kowa zai tsare ka'idojin da aka bi na kare kai daga kamuwa da irin wannan cututtuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yadda aka nuna mana tsari yadda za a gudanar da tsari na shugabanci a musulunci. To bayan haka kuma, abin da shi wannan dan majalisa wanda yake wakiltar Mashi da Dutse, abu ne wanda kowa ya kamata ya hito ya Allah wadai, in dai mai kishin wannan mazaɓu namu ne guda biyu. Mu taɓa samun ɗan majalisar da ya yi ma ainihin shugaban shi butulci kamar shi wannan Mansur Aliwa, saboda ai inuwar Janar Muhammadu Buhari din ya shigo, guguwar ta zo ta wuce da shi ya shiga cikin wannan. Shi yasa har abada mu muke kira ga su shugabanni na jam'iyya da kuma shugabanni wanda al'umma suka zaɓa suka zama manya, su riƙa lura da irin waɗannan bara gurbin shugabanni ko kuma 'yan siyasa waɗanda za su zo su kwantar da kai a wurinsu, da sun samu cin biyan buƙata abin da suke so, to daga nan kuma shi kenan sai su zamanto sun yi wa shugabannin nasu tawaye. Dama abin da suke buƙata shi ne suka samu. Saboda haka ni idan al'umma za su yarda da ra'ayina, kamar yadda aka yi kira, wannan ɗan majalisa a gaggauta yi mai kiraye, saboda mu ba mu ga amfanin shi ba. Yaushe rabon da mu gan shi ma ya zo a matsayin shi na shugaba ya ga 'yan jam'iyyar shi ma, ko kuma ya ga talakawa dandazo waɗanda suka yi wahala cikin rana, cikin yunwa, cikin ƙishirwa, aka zaɓe shi sanadiyar mutuwar marigayi Sani Bello, Allah gafarta mai. Daga nan ya samu kawa ya totso ya shigo ya zame mana kadangaren bakin tulu.
To duk wanda yake kishin Mashi da Dutse ya kamata a yi hito na hito. Wannan ɗan majalisa bai cancanci shugabanci ba, bai kamata ba a ce shine shugabanmu. Wannan shine sako na ga al'umma, da fatan Allah ya sanya kowa ya koma gidan shi lahiya. Assalamu alaikum.
Ka ce kadangaren bakin tulu ba ga in kun zo taɓa shi tulun zai fashe.
To kadangaren bakin tulu akwai yadda za a yi a kashe shi din ba tare da an kashe tulu ba, saboda da zarar aka rabo ta bayan shi aka yi amfani da wani tsumma ko wani abu, ana iya riye shi a ɗauke shi daga wurin, kaga shi kenan, ko kuma a fesa mai guba. Wannan iyakarta kenan. Ba amma ba ina nihin shi a fesa mai guba da zai mutu ba, amma hanyar da za a raba kadangaren daga bakin tulu, domin an ce a kashe shi a kashe tulu, to wannan ba wanda za a kashe shi ba ne a kashe tulu. Insha Allah za a iya janye shi a hidda shi daga cikin wannan tsari da ya shigo ya kutso, saboda bai zaman ba abin ga ko abin da ya sa hidda haka. Ni ina da hujja, duk ga munan gurin mu muka kai Mansur Ali a Dutse, ya hito 2007 babu jam'iyya, yaran mu muka sa suna tallashi a billboard a abin gashi mai gida riga ya sani. Muka zo a CPC aka yi ta gwagwarmaya, za mu zaɓi Jan Gwarzo Mansur Ali a CPC ɗan majalisar Mashi da Dutse. Lokaci ya yi, to ashe lokacin da yake yi ya zo ya yi wa shi Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa wulaƙanci da zagon ƙasa, zuciyar shi akwai abin da ta ƙunsa. Allah ya mana taimako ya mai da kowa gidansa lahiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sabitu Sada Mashi. Ina daga cikin farkon yaran Mansur Ali wanda ya ce a zaɓa masu aƙida a jam'iyyar mai alƙalami. Aka zaɓe mu mu 20, muka je gidan shi akan ya shugabance mu a Mashi da Dutse. Allah bai kaddara mai samun wannan shugabancin ba, kuma ya dawo a jam'iyyar APC. A yanzu Allah ba shi mukami, ya ci ɗan majalisar Mashi da Dutse. To ga butulcin da ya to daga bakin shi, ya kira mu dabbobi, mu kuma gaskiya ba dabbobi ba ne, 'yan adam ne, kamar yadda Allah ya ce ya karrama ɗan adam kuma ya kyautata surar shi, amma ya ce mu tumakai. To a wannan zama da muka yi, za mu nuna mai cewa mu ba dabbobi ba ne, 'yan adam ne. Sannan kuma da ƙuri'an mu ya ce, kuma in Allah da ƙuri'an mu za mu dawo da shi da ya mu tabbatar mai cewa mu mutane ne. Kuma muna tare da Muhammadu Buhari da ya kushe cewa ba zai iya shugabancin ba ko matar shi ba zai iya juwa ba. To Buhari shugaba ne tun a gidan soja har Allah ya kawo shi a mulki na demokuraɗiyya. Da haka mu mun yi baƙin cikin maganar da ɗan majalisar mai jagorantar mu a yanzu ya yi, ba da yawun mu ya wannan maganar ba. San ran shi ne, son zuciyar shi ne. Kuma kamar yadda shugaba wanda ya kira mu a wannan magana ya ce za a kira shi, mu yi Mashi da Dutse wanda suka amfana, ya zo nuna mamu mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, ya nuna mu cewa mu yi Mashi da Dutse wanda al'ummar mu za ta amfana, har ya je kuma ya ci mutuncin mu. Akan wannan nake kira a gaggauta mai Mansur Ali gida ya dawo ya zanna, ba shugaba bane, bai iya jagoranci al'ummar Mashi da Dutse. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Suna kuma ka daga.
Hamisu Waje Shargalle. Wani taro namu gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, don kuma ni na yi mamaki, matukan mamaki, kuma wannan haka su ci akan ƙunƙumin wanda shugabana ke faɗi, wanda na zaɓa da ƙuri'ata, iyalai da suka zaɓe shi, har suka zaɓe shi, ban ji daɗin wani magana ta shi ba. Saboda ina roƙon Mashi da Dutse su ji da su su bari wannan mutumin baya, a tabbatar cewar ya yi maganganun nan, saboda haka ga haƙƙin da son ka ɗauka baya. Kuma abin da ya ɗan ƙarya yake ya kai kotu ya ƙaru mu, ya ce shi sai aka mai. Kuma gaskiya ne ta zo gidan rediyo shi ma ya kare kanshi, shi bai faɗi ba. Ni wannan ya yarda, amma ka duka kamar Buhari wanda duniya ce da shi, duniya ba ka ba Najeriya ka ce wai kaza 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 kan Buhari, wannan kuskure ne, sabo ne. Ba haka nan kuma ka duba jam'iyyar da ta gina ka, kai ne ita ce kai haka ce wajen yawa wacce da jama'a take jam'iyyar ta kanki da ake ba kira shi ba, mata ce kan mu dawo mace kira shi ka ganar da shi. To da wannan da haƙƙin ki ne, kamun mu haƙƙin ki ne kira shi wannan mutuwa. Me ka gani wannan jam'iyya ta yi har kake cewa jam'iyyar kamar APC kaza kaza kaza? Jam'iyyar ta yi suka ci, ita ta suka ci. Wallahi ce ne shugaban jam'iyyar da na kira shi, dan sanar da shi, dakatar da shi, yadda aka riƙe wannan aka tafi da majalisa aka riƙe shi wajen wata huɗu ba albashi, wallahi da dakatar da shi. Sannan kuma kula daga jam'iyya. Saboda haka mun gode, mun gode, mun gode. Allah ka anshi addu'an mu, Allah ka anshi roƙon mu. Wannan mutum da ya mana ƙaƙi ya ce mu dabba ne, ba ma kama ba, mu dabbobi ne, ta zaga mu dabbobi ne. Allah ne sai ma aikin dabbobi.